Alaihi wa alihi wa sallam da tarihinsa da sirarsa daga cikin wannan kasida mai albarka mai suna Nurul Basar fi sirati aw fi madhi sayyidil bashar sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nazmin maulana sahibul faidati Tijaniya al-Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Za mu tashi a tafshirul anbiya'i ko wa gairuhum bihi sallallahu alaihi wasallam. Bisharar da annabawa suka yi da kuma ma waninsu shine aiko bihi da shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisharar da annabawa suka yi wa al'ummansu da waɗansu waɗanda ba annabawa ba ma, amma sun yi bishara da zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bismillah. بشرت بالهادي النبيون درا مثل موسى الكليم بادي البسالي، وزبور كذاك إنجيل عيسى صرها باسمه وبالإرسال، وهو البارق لي أي روح حق، وهو مضاد حاتم للجمال، منحمنا وهم يا خاتم أسماء طه في الكتب دون محال، ومقيم مختار يروى أحيد عرفوه من قبل هذا الجدال، ثم أهل الكتاب أخفوا لبغي نوره وهو مثل شمس الزوال، حبذا حبرهم وذاك بهيرا، ثم نسطور أبديا للجمال، لما عبد الله الفتى بن سلام ومخيركم في الأرزال. أنا يتي بشرت بالهادي النبيون، النبيون annabawa bashara sun yi bishara bilhadi da alhadi sallallahu alaihi wasallama durran baki ɗayansu, mislu Musa, kamar misalin Annabi Musa alkalim, abokin zancen Allah, wa kallama Allah Musa taklima, badil basali, wannan mai bayyanar jarumta da kuma takife da gwarzantaka. In an ce basilun, wanda ya zama ƙarfa kuma ga jarumta, to wanda yake ya bayyanar da ba a ko kai waye kai ka san Annabi Musa ba kan wallasa ba, sai dai baka karanta Alkur'ani. Eh mana, duk yadda duk gigiwarka, kai ka san Annabi Musa wallahi ba mutum ba ne kamar ka. Wannan ka'ida ne, baka da yadda zaka yi ka ce mutum ne kamar ka. A to sai shugaban tafiyar baki ɗaya. Nan muna magana ga Annabi Musa yana bishara da zuwansa, a ce yanzu kai daidai kake da Musa? Ba ne mutum Fir'auna ba, amma kalli yadda Musa ya fita salin alin a gaban Fir'auna. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Ai wato wani abun ma ba sai an ja maka nasi ba, in dai ka yarda da labari wanda zai iya kawowa a ciki, ai da ka gani ka san abin da wajen wasa ba wajen wasa ba, wajen da ba wajen wasa ba, to kuma ba wajen wasan ba. Yawwa. Wa zaburun, haka nan zabur na Annabi Dawuda, an yi maganar zuwan Annabi Muhammadu a cikinta. Kazaka injilu Isa, haka injila ta Annabi Isa, duk waɗannan sarraha sun fito sun faɗi abin ɓaro-ɓaro bismihi da sunan Annabi Muhammadu, wa bil irsali, kuma sun faɗi za a aiko shi, wa mubashiran bi rasulin ya ce min ba'd ismuhu Ahmad, har sai da ya faɗi ma Ahmad ɗin. Eh, wanda wannan ma muna fata wajen darasin tafsiri Allah Ubangiji ya sa mu farga da wannan abu mai magana akan sirrin fadar ya ci min ba'di yasmuhu Ahmad din da ya ce ba ismuhu Muhammad ba. Har cewa da ya Ahmad din akwai wasu abubuwa kimshi a wannan hanyar, a wannan gurin, wanda insha Allah ta'ala za mu faɗe su a cikin darasin tafsiri. Sai dai a nan wajen aka ce wata magana ce za a yi. Wa huwa al-bariq li amin, wa huwa al-bariq li, shine ake ce mabariq li. Ma'anan wannan sunan ruhu haqqin, ruhin gaskiya, shine bariq li. Wa huwa mazmazu, shine ake ce masa mazmazu, khatimun lil jamali, cikamakon kyau da kwalliya da kuma ado kenan, sallallahu alaihi wasallam, shine cikamako na dukkanin jamala. Munhaminna, ana ce masa munhaminna, wa himtaya, ana ce masa himtaya, khatimun, ana ce masa khatim, asma'u taha, waɗannan duk sunayen Annabi Muhammadu ne taha. Fil kutubi, A cikin littattafan da suka gabata, duna mahali, ba tare da korewa ba, ba tare da a ce ba zai yiwu ba. Wa muqimun, ana ce masa muqim, ana ce masa muhtaru, yurwa, ana masa riwayan wani sunan da cewa ahidu sunansa. Arafuhu, duk sun san shi, min qabli hazal jidali, tun gabanin wannan jayayyar ta zama ma ta faru. Da ya zo suka ce ba a yadda ba, tun kafin nan dama an san shi. Thumma Ahlul kitabi, sannan su mutanen da aka bai wa littafi, akhfau, sun ɓoye sunan da na'atin nasa, sifofin nasa shi sai da Rasulullahi, libaqiyin, saboda zalunci ne. Suka ɓoye mai nurahu, hasken annabi. Wasu suka ɓoye hasken nasa, suna ganin kamar hasken yana ɓoyuwa. Wa huwa mislu shamsi zawali, ya ce amma kuma ka gan shi yana kamar rana ne na lokacin zawal. Ya za a ce za a iya ɓoye shi wannan? Kaga ai ana dai sai dai kawai a dai kakkange haka. Habbaza habruhum, ma dalla da wannan malamin nasu. Wa zaka Bahira, shine Bahira arrahib ɗin nan, dan yayi magana akan cewa da ya ga manzon Allah ya ce wannan akwai abun da zai bayyana a gare shi, ya ce kuma yana jin tsoron kada Yahudu su kashe shi, a yi ƙoƙari a ɓoye shi. Tun da ana fita fatauci tare da shi, tare da sai da Abu Talib, ya ɗauka cewa zai kasu. Allah yana kasuwa ne, zai mutu. Sun ma Nastura, haka nan Nastura shi ma wani malami ne daga malaman Yahudawa. Abda ya su ma sun bayyana abin da suka sani lil jamali, ga wannan abin da ya zama kyakkyawan nan, shine sallallahu alaihi wasallam. Nima Abdullahi al-Fata ibn Salam, ma dalla da wannan mutumi jajirtaccen nan, matashin nan wanda ake ce masa Abdullahi bin Salam, ba Yahude ne wanda hatta kai ga idan an zo fasara ayar walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun, sai a ce ka Abdullahi bin Salam, cikin su akwai mu'minai kamar Abdullahi dan Salam. Yace manzo Allah, ran da na gan shi da karan farko ina kallon sa nace wannan fuskar ba fuskar mutumin da zai faɗi magana da ba haka ba ne. Haka ya ce, sai wannan fuskar ba fuskar mai ƙarya ba ne, wannan duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ganin sa kawai da ya ce tunda na gan shi ban yi shakku akan shi ba ne, saboda ni har na fi gane shi ma fiye da ƴaƴana. Allazina ajlamu kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Yace ai wannan waɗanda aka ba wa littafi sun san Annabi Muhammad kamar yadda suke sani ƴaƴansu. Yace ni har na fi sanin shi fiye da ƴaƴana, saboda shi tunda na gan shi ban yi shakku ba. Yace amma ƴaƴansa ai bai san abin da iyayensu mata suka yi ba, sun dai ce ƴaƴansa ne, ya ce eh to na yarda. Shine wa Mukhairiqu, akwai Mukhairiq. Mukhairiq shi ma wani bai Yahudi ne daga Bani Sa'laba bin al-Faytun. Ya faɗa ranar Uhud cikin maganganun da ya taɓa yi, ya ce ya ma'ashara Yahud, ya ku taron Yahudawa, wallahi laqad alimtum anna nasra Muhammadin alaikum la haqqun, taimakon Annabi Muhammadu haƙƙi ne akan ku ba. Yake ga wa Yahudawa. Sai suka ce to ai yau din ranar Asabar ne. Sai ce ba ku da wata Asabar. Fa akhadha sayfahu, ya ɗauki takobinsa, wa uddatahu, da kayan fadansa, wa qala, ya ce in usibtu, idan aka kashe ni, fa mali li Muhammadin, dukiyata ta Muhammadu ce, yasna'u ma yasha'u, yayi abin da ya ga dama da shi. Sannan yayi sammako ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qatala ba'ahu, yayi yaki tare da manzo Allah hatta kuti da har sai da aka kashe shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiya balagana, ya ce sai labari ya zo mana, inji Ibn Ishaq, ya ce labari manzo Allah ya ce cikin labarin da ya ga ya zo mana, mukhairiqun khairu yahud, ya ce mukhairiq shine fiyayye a cikin Yahudawa. Haka ya zo asira na Ibn Hisham. Saboda haka Mukhairiq ɗin nan da Mukhairiq da Abdullahi ibn Salam mufhimal arzali, su ne waɗanda suka kure. In an ce afhamahu, ya kure shi, ya sa shi ya yi shiru, ya rasa me zai ce, ya rasa me zai yi. To su suka kure al'arzal, kaskantattun mutanen da ba su yadda da manzancin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tunda ba shi da yawa mu ƙara shi. Mujibu huwa ma'u al-adyana al-batila allati kanat qabla sallallahu alaihi wasallam, zuwan da annabi yayi da kuma goge dukkanin addinai na ƙarya waɗanda suka kasance kafin shi zuwan sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. جاء بالسمحة الحنيفة بيضاء دين إبراهيم جديد الصقال.
وقبيل الاتيان عم ضلال لست تدري محرما من حلال. حرفوا ثم بدلوا, وفتاوي الشيخ إبليس حكمهم في الفعال. خابدا مثل خبد عشواء في الحكم فتعسل لذلك المدلال. ثم دامت من كعبة الله الشكوى من أذاه فجاء خير الرجال. Yace a ja'a manzon Allah ya zo bi samhatil hanifati, da addini mai saukin aikatawa, alhanifati, wanda ya karkace daga dukkanin barin wani sunkulle ko bautar wani Allah. Bai za faratas lailuha kana hariha, daren kamar wunin yake, ba wanda zai karkace daga barin ta sai halakakke. Shine addinin Annabi Ibrahim, dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa, kuma thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikeen. Addinin Annabi Ibrahim jadid siqali, wanda ya zama shi jadid mai sabon siqal kaifi ne. In an ce takobi mai kaifi shine sai a ce saufin saqil misali. Saboda haka mai sabuntar kaifafawa ne, wato kamar ya ƙara wasa wannan addinin ne na Annabi Ibrahim. Wannan abin da yake nufi kenan. Wa qubailal itiyani, amma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dalalu, bata ya game ko ina da ko ina. Lasta tadri, har ma baka iya sani, baka iya ganewa, muharraman, abin da yake haramiya, min halali, daga abin da yake halaliya. Baka gane me halal me haram, biyi ake yi, shirme kawai ake a cikin zaman. Na harrafu, sun canza, sun karkatar, sun yi ta'arifi, sun mabaddalu, sannan suka musanya wani wajen da suka gani inda bai musu ba su cire nan, su rage nan, su tauye nan, su ƙara, duk sun yi wannan tabbil ɗin. Wa fatawi Sheikh Iblisa, ya ce kuma fatawowin nan na tsohon najadu Iblis, hukmuhum, shine ya zama hukuncinsu, fil fi'ali, a wajen ayyukan da suke aikatawa. Da fatawar Iblis suke yin aiki. Shi ko tsohon najadu ne, lokacin da ake ta faɗan yadda za a yi a Darun Nadwa, ai ya bayyana gare su, kai wane ne kai? Sai ce shi wani tsoho ne daga najadu. To sai ake ce masa tsohon najadu. Saboda haka fata wannan ta tsohon najadu Iblis shine ya zama hukuncin su a cikin duk aikin da suke aikata. Khabitan mithla khabti ashwa'a fil hukmi, ya zama kawai mai khabitan, yana ta cakudawa. In an ce ta khabbada au khabba ashwa'a, ainihin sa wato kaman karare ko kirare na wanda ba ta gani. To in ta tashi haɗawa take yi da dukkanin abin da ya tara gabanta. Duk abin da ya tara zaka ga da watakila da karmami, da abin da ake konawa, da ba abin da ba a konawa, da kashi, da kashi, da waye, duk haka. In an ce wa mutum takhabbata khabta ashwa'a, to wanda ya rakito komai da mai kyau da marar kyau ya haɗa, ya kamo hanya ya ɗauka, ya ce shine zai yi, bai sanya intiƙa'i ya tace ya ce wannan ne mai kyau ba, wannan ne marar kyau ba, saboda rashin sanin daidai ko saboda rashin sanin yadda ake tafiyar da al'amura. To haka ake yi a rayuwar, komai haɗawa ake yi fil hukmi, a cikin hukunci. Fa ta'san li zalikal midlali, ya ce saboda haka ta'san, wato halaka da kuma tabewa ta tabbata, li zalikal midlali, ga wannan wanda yake almidlali, wanda yake ji da kansa ɗin nan, yana ganin kamar yafi kowa. Summa damat min ka'batillahi shakwa, sannan sai kuma shakwa, kaiwa ƙara, dama ta dawwama, min ka'batillahi, daga ka'abar Allah, saboda gumaka sun cika ta, ta kai ƙarar wannan yanayin da take cikin, min azabu, daga wannan cutar tasu. Fa ja'a khairur rijali, sai fiyayyen mazaje shine Sayyidina Muhammad, sai ya zo ya kwato Ka'aba. Shi yana nuni maka akan cewa aka je aka yi Fathu Makka, aka zama an kuɓutar da ita Makkan baki ɗaya, ta zama gidan musulmai, har ya zamanto ita ma ana cewa ba ma sai an yi ƙaura daga gare ta ba, an koma Madina, dan la hijrata ba'da al-fathi, kamar yadda muka faɗa a hadisi. To a nan wajen sai za mu tashi akan zawajuhu Khadijata, a auren su da za a yi da Sayyida Khadija da aka yi haka. Saboda haka insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi a cikin wannan bikin ɗaurin auren.